أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu wannan wurin kamar yadda mukan saba zaunawa dukkanin sati insha Allah, domin tunatar da kawunanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya abubuwan da suke gabanmu, shine zuwa lahira, domin mu gyara ayyukanmu, mu nisanci abubuwan da Allah bai so mu yi, domin mu samu cikin fadalarsa da baiwarsa da yardarsa da rahamarsa mu samu shiga aljanna. Muna fatar Allah ya muna hakan, ya ba mu ikon gyarawa kurakuran da muka yi kuma a baya, Allah ya yafe muna albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran musulmanmu da suka rasu duka Allah ya musu gafara, ko kuma Allah ya ba mu ikon cika da imani. Insha Allah karatunmu a wannan sati shi ma zai dora inda muka aje a satin sama. Har yau dai muna cikin kabira ɗin nan na 26, ana magana dai har yanzu dai akan zalunci, wanda yake babbar magana ce shi zalunci. Shi yasa shi wannan malami mai wannan littafi ya yawaita magana a ciki, saboda tana da rassa da yawa, wato ta yi halussa da yawa kenan shi zalunci. Da mutane suna ta yi wani abu ba su ko aje shi zalunci ba ne, kuma shi zalunci haɗarinsa yana da yawa. Don mutum ya mutu yana azzalumi, to abin da ya fi shi kawai illa mutum ya mutu yana kafiri. Saboda shi mutum ya mutu kafiri, to shi kenan shi matsala ta riga ta same shi, shi kenan. To haka mai bi masa shine mutum ya mutu yana azzalumi, yana zaluntar jama'a, ko wanda yake mallaka, in shi mai mulki ne, da yake kowa ma mai mulki ne, tunda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku yana mulki, kowa akwai abin da aka bashi mulki akai, kuma kowannen mun dai sai an tambaye shi abin da aka bashi mallaka akai. Saboda haka aka yawaita magana akan zaluncin nan, saboda mutane su san daura da inda suke, kar mutum ya je lahira da cutar jama'a da yawa. To shi ko ya ibada da yawa fa sai ya sha wuta, ko da ya shiga aljannar dai, to kamar ya shiga aljanna to sai ya sha wuta a lahira din. Allah Tabaraka wa ta'ala kiyaye mu. Insha Allah za mu tashi inda muka ajiye a satin sama, a satin da ya wuce ba. Min zalika an yahlifa ala dainin fi zimmatihi kadiban fajiran. Wa min zalik, yana daga cikin abubuwan da suke zalunci wanda mutane su mai da hankali a kansa, zalunci ne babba, an ya halifa, mutum ya yi rantsuwa, ala dainin, bisa ga wani bashi, cewa ba a biyarsa, fi zimmatihi, kuma bashi yana a kansa, kaziban, kuma rantsuwar ya san shi ƙarya yake, fajiran, kuma ya san ɓanna ce ya yi, ya sani tabbas shi fajiri ne, batun banza ne yake cewa ba a biyansa. Kila wanda yake biyansa bashin nan ya mutu, babu wani rubutu na takarda, tunda Allah ya ce idza tadantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, to ba a rubuta ba, kaga an bar sharadi kenan na farko. To barin sharadin ba zai hana shi wanda ka ci bashin nan nasa ba ka biya shi a lahira idan baka biya shi a duniya ba. Dama amfanin rubutawa don ya samu haƙƙinsa a duniya. Don duk wanda yake biya kuɗi ko ake biyarsa wani abu, in ya ce bari mun je lahira in biya ka, kai ba za ka yadda ba ai.
A duniya ka ara masa, a duniya ke so ya biya ka. In aka je lahira, cewa sai lahira, sai dole ta kama kenan bayan da ka iya. Duk wanda kaji ya ce, mafi yawa kaji mutum ya ce to na bar shi da Allah, to abin ya rinjaye shi kenan. Sunan wani wai kuma gagara a barwa Allah, to ya gagara ne, ya buga ya buga, abin yaƙi, ya ce to ya barwa Allah. To shi ko Allah sai je duk kenan ka bar min, eh to shi kenan ni zan karɓa maka haƙƙinka. To duk wanda kaga an je lahira ya nemi haƙƙinsa ko an ce a biya shi, bai samu a duniya ba ne fa. Dan akwai mutum ba zai ce na sai lahira ka biya ni ba, a yana so lahira a biya sa ne sai ce na yafe maka. To wannan shine babin ka ɗauki lahira a biya ka, na yafe maka, to ya samu yafiya kenan. Amma in je lahira ka biya ni, to wannan abin ya rinjaye kenan. To duk wanda ya ara ma abu ka ƙi biyansa, ya ce ya barka da Allah, to yana nufin mu in ka je lahira ka biya shi. Amma idan yana nufin lahira ya karɓa, ba dole ba, ba yana so ba, to zai ce ya yafe maka ne, wato yana so Allah ya biya shi lada. Wala man sabar wa gafar inna zalika lamin azmil umur kenan. To yana daga cikin kaba'ir manya, wato mutum ya rantsuwa akan haƙƙi wanda wani yake biyarsa, ko mutumin ya mutu ne ko yana da rayuwa amma rauni ya hana shi mai rayuwa ya samu damar karɓarsa, ko abin ya zama rikici aka zo kotu ko abin da ya kama da kotu, aka nemi wance ya kawo shaida, kila shi ba ya da kai karance billahi la ilaha illa huwa, ni baya biyata, ko a yana biyata amma na biya shi. To mutum yayi wannan, aka tabbatar da haƙƙin, aka abin nan, aka biya wancan saboda wannan ɗin, to lallai lahira sai ya biya haƙƙin mutane. Min zalika an yalifa ala dinin fi zimmati kadiman fajiran, ma sabata, don abin da ya tabbata fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man iktata haqqa imri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya yanki ya karɓi haƙƙin wani mutum musulmi saboda rantsuwarsa, don bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar, shaida wanda ya ƙara, wanda ya musu sai a ce to ya rantse. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya karɓi haƙƙin wani mutum musulmi saboda rantsuwarsa, ya rantse, aka bashi haƙƙin wani saboda rantsuwarsa, ko a'a ya rantse cewa ba a biyansa, aka ƙyale shi, faqad aujaba Allahu lahu an-nar, haƙiƙa Allah yana tabbatar masa cewa sai ya shiga wuta. Allah ya tabbatar masa da shiga wuta. Wa harrama alaihi aljanna, sannan aljanna kan ya ji da kunne ya jiya tun a duniya Allah yana ba shi shaila, yana sanar da shi cewa baya shiga aljanna. Allah kiyaye mu. Ila ya Rasulullah, wa in kana shay'an yasiran, sabai da suke wurin hankalin su ya tashi. To ya Rasulullah, ko da abin dan kankane ne? Annabi ce ƙwarai. Wa in qadiban min arakin, ko da guntun da guntun arak, asawaki ne, ko da yan girazan asawaki ne, ɗan guntun asawaki ko shi ne wanda kafisga nasa. Wannan ana nuna maka ko da kunnan icen mangwaransa ne na gonarsa, ko kunnan icen wani abu da ya shuka bai baka dama ba, ko da bunun ɗakinsa ne ko rihewarsa ne wanda ka zara ka kwalkwale haure ko kai wani abu, ko da karanta shararsa ne ka zaga a cikin ta shararsa da ke sharan gidansa ko ofis ɗinsa ko shagonsa, ba ta da ya baka ba, ka zari kare guda ko ka kalla don ku kwalkwale haure ko wani abu, ka nemi yardarsa ba ko izininsa ko yafewarsa, to lahira sai ka biya shi. Kuma ana tabbatar maka ba ka shiga aljanna sai sa'ilin da ka biya shi, sai in ka biya Sauran ladanka zai iya kai ka aljanna, to wannan kam sai ka shiga aljanna, tunda ka da lada da yawa, tunda dan zaluncin kaɗan ne ka yi, amma sai an auna an biya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kuwa wa in qadiban min arakin fa khafil qisasa gadan idza wafaita ma kasabat yadaka li yawma bil qisdasi. Zai kawo zuwa baitutuka na waƙa ne saboda ya ba da tabbaci akan wannan. Yace yana baka shawara da Adam, fa khafil qisasa, wallahi ka ji tsoron sakayyan da za a yi gadan gobe. Abin da yasa aka yi batun lahira ce gadan gadan, saboda ba ta da nisa. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ku ne kuke ganin abin kamar da nesa da nisa, mu muna ganin sa kusa. Yasa masu hikima wai su gance baka cewa yau da gobe, sai ce ya wai ya yau da kullum. In ka ce gobe wai kamar ka taƙaita abin, haka wani suke masu hikimar Hausa suke faɗa. Saboda haka ka ji tsoron kisasi fa gobe. Idza wafaita ma kasabat yadaka, ranar da ka samu ka iske abin da hanayenka suka aikata, zalika bima kasabat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Al-yawma bil qisasi, ranar fa za a yi hukunci ne na adalci, wa zinubil qistasil mustaqim, ranar shi za a yi. Saboda haka wallahi ka ji tsoron kisasi, sakayyan da za a bi. Ka ji dai har karan har tsintsiyar mutum da kalli kare ɗaya ka yi wani buƙata, lahira sai ka biya shi, in dai bai baka ba ko baka nemi yafewansa ba. Hakkunan icensa da ya dasa da yake nasa haƙƙinsa ne, to fa sai ka biya shi. Har gonarsa da ka tafi ka yanki abin da ya dasa, ko shinkafarsa ka yanka, ko da kare ɗaya ne, ko geronsa, ko maiwarsa, ko abin da ya kama da wannan, to lahira dai sai ka biya shi. To ranar za ka iske duk abin da ka aikata ba, komi abin da ka aikata, kuma Allah baya mantawa. Yasa idan aka ba mutum littafinsa ya buɗe, aka ce masa ya kira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, idan mutum ya duba littafin ya buɗe, ya dinga ganin abubuwan da ya aikata na asha, sai ya fasa kuka, ya yi ihu, ya ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wayyo Allah, wannan wani irin mugun littafi ne, wani irin mugun littafi ne aka bashi, wanda dan ƙaramin zunubi ma dan kankane, har kamar ma kunnan ice, har kamar ma giraza na asawaki, har kamar ma tsintsiya, karin tsintsiya gashi an rubuta sai na biya. Kai wannan irin mugun littafi ne, kowanne dan ƙaramin zunubi ma da babba ma ya riga ya rubuce. Allah ya ce to ka gani dai, wajadu ma'amilu hadiran, ga nan dai mutane kun gani, kun sa abin da kuka aikata a ƙasa. Na yi ta gaya muku a duniya, na yi ta gaya muku, walakin la tu'ibuna nasihin, masu nasihan ne ma ko sha'awan su ba kwayi. Fi mawqifin ma fihi illa shakhisun aw muhdi'un aw muqni'un lirra'si. Za a kisasin nan fa ba makawa, kuma za a yi shi ne a wurin wani mawqifi, wurin wani wurin tsayi, ma fihi illa shakhisun, wanda duk wanda ka gani wurin idanunsa sun gwaggwale. Fa idha hiya shakhisatun absarul ladina, ranar za ga wanda suka kafirce wa Allah idanunsu ma sun gwaggwale saboda jin tsoro. Shakhisatun absaruhum tarhaqum dhillatun. Aw muhdi'i aw muhdi'un, ko kuma wanda ka gani shina koromniya, muhdi'ina ila da, an kira mutane suna gaggawa su tafi dole, kuma sun san wahala za su sha, amma dole su karɓa kira ne saboda tashi hankali. Aw muqni'un lirra'si, ko wanda ya san da kai. Muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa adhirin nas yawma yatihim al'azab. Allah kiyaye mu. Duk wannan fa ranar kiyama ne ake wannan labari.
Wanda dan karan tsintsiya ma da ka ɗiba sai ka biya, ranar shi ake magana fa. Balle naira 1, balle naira 2, balle naira 1000, balle 10, balle miliyan 1. Ka ji ma kota ko guda mutum ya ɗiba na gonar mutum ko gidansa, sai an yanke shi har ƙasa ta bakwai an aza masa haka. A'dha'uhum fihi shuhudu wa sijnuhum narun wa hakimuhum shadidul basi. Kar ka manta, idan nan duniya ka saba da ƙarya, kana iya lallauya magana. Idan an je wurin shari'a za ka faɗi magana, dole a saurare ka, saboda kuɗi ta jadalan an baka iya tsara magana. To ka ji da kyau, ranar fa ba bakin ga zai magana ba. A ada'uhum fihi shuhudu, gaɓoɓin ne su ne za su yi shaida. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Ranar hannaye da ƙafafuwa da kunnuwa, gaɓoɓinka ne za su yi magana ne. Idan ka fara ƙarya, baki ya ce wallahi ban yi ba, wallahi Allah ban yi ba, sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, kai ku rufe mana bakunan. Sai a danne baki, ka motsa baki ba iya magana. Yadda ka san yanzu in ka so hannunka yi magana ba iya magana, in ka so kafa yi magana ba iya magana. Sai a ce hannaye su yi magana, sai hannu ya ce a Allah yaushe zai ce bai yi ba, ba ni yasa ya ɗauka ba. Kafa ta ce a ƙarya yake, ai ni na tafi, ni ya tattaka ba na so. Kunne ce ai ni yasa ya sauraro. Ido ce ai ni yasa ya kalla. Hanci ya ce ai ni yasa ya shaƙa. A to shi kenan, kaga shaida riga ya tabbata kenan. To shine mutum ma zai ihu, ya ihu, ya ce a ya kai kuna magana. A daga nan Allah allazi an kullu shay'in. Allah nan da ya ba baki magana a duniya, to shi ya ba mu damar mu yi magana. Ai baki gaba ne, an ba shi dama shi magana ne a duniya yayi, yanzu ko ba ba shi dama ba, yanzu mu aka ba dama mu zai magana, tunda bakin ya saba da ƙarya harshe. To da aka yi nan ba a kawo wargi, babu wasa a nan, ba ƙarya a nan. Saboda haka tunda ya saba ƙarya ya ajiye bakinsa, ku kuma da baku taɓa ƙarya ba ku yi magana. Allah ya sa rana ta zo mun da kyawu. Wasijnuhum narun, wasijnuhum narun. Sannan kurkukun su fa a wuta ne fa. Kaga yanzu in kai laifi aka kai ka kurkuku ba a wuta ba ne, wani wuri ne kawai za a keɓe, sai dai ka sha wahalar za ka sha, amma a fili, bayan ƙasa ne, ba a wuta ba. Ita kuma wutar nan ka san a cikin ƙasa take ma wannan. To kurkukun na lahira wuta ne fa. In ciyo kai a duniya, ko kana gidanka ko kana gadon asibiti, duk abin da ya same kan ne, ko a gidanka ko a wani wuri. Amma wannan na lahira, to in ciwon ne aka sa maka a wuta ne za ka yi shi, in kurkukun ne kuma a wuta ne za a ɗaure ka, in dukan ne za a yi maka kuma a wuta ne za a dukan ka ne, in saranka ne za a yi a wuta ne, duka a wuta za a yi. Wannan Allah ya kiyaye mu, mu ne kar Allah ya sa mu ga wutar. Wa hakimuhum shadidul basi, kuma alƙali wanda ya shari'a ne, shine zai shari'a. In tamdala al-yawma al-huquqa ma'al gina fagadan tu'addiha ma'al iflasi. Wallahi in ka fita batun haƙƙin mutane a nan duniya, ka samu maka aiki, mai walda ne ya maka walda, ka ƙi biyansa, ka kira wani ya yi ma wayarin a gidanka ko wutarka ta ɗan katse katse, ka kira shi ka ce zo gyara maka, ya gyara maka, ka fita batunsa. Wani kafinta ne ka sa shi aiki, ka fita batunsa. Mai ɗibar kumba ne ya ma ɗibar kumba, ka ƙi biyansa, kana wai masa wani lodin kuɗi, ai yanzu ɗiba ka za ka yi min ko, to bari in biya, bari zan biya ka kaza. Sai a tara ɗiba 10 ba a biya ba, sai can ya samu na kuɗin 5. Kuma alhali annabi ya ce tunguminsa bai bushe ba ka biya shi, ba dalilin ka. Duk wanda za ka sa aiki, ka tanadi abin da za ka sa shi aiki, yana karewa ka biya shi, shikenan. Amma da wani dalili za ka kira ɗan kwadago ya je ya ma aiki ko a gidanka, kafinta ko bilki na mai maka gini, mesin, ka kira shi ka sa shi ya yi aiki ya ƙare baka biya shi ba, wai kai Alhaji, kai kana da kuɗi.
Kai kana da kuɗi, wai sai daga baya wai a yi lissafin kuɗi. Sannan idan aka yi lissafi ya karɓa da ƙyar. Kullu yana ƙofar gidanka zaune, kullu yana ƙofar gidanka, ko yana ta buga maka waya baka ɗauka, ka mai da shi mutumin banza. Shi ko bayan da ya iya, tun da baya da wani sana'a sai wannan, da ƙyar ya samu wani abu, da ƙyar ya samu wani abu. Ko ya maka wanki, komi sanyi ya zo ya duka maka wanki, kai ka lalata tufafinka sun yi datti, ka jibga masa, ka bashi ya wanke maka, ya wanke, ka ƙi biyansa kuɗi. Wai ba ka tunanin Allah na iya mai da kai shi, shi ko ya mai da shi kai? Ko kai wani dibara kai, ko wani zanen ido ne ka fi shi da Allah ya baka kuɗin ya aza ka a kansa, shi ko ya mai da shi ƙasa? Wataƙila ma ya fi ka wurin Allah, shi yasa Allah ya masa haka. Saboda wanda ba ya da, in ya je lahira ya fi shan sauƙin wahalar hisabi bisa ga wanda yake da kuɗi. Mai 5,000, mai naira 4,000 sai ya fi sauƙin wahalar hisabi bisa ga mai 5,000. Wataƙila ma don hakan ne Allah ya ƙyale kai, jibga maka da yawa don ka sha wahala da yawa a lahira, shi ko ya ba shi kaɗan. Mutane a mai da hankali fa, lahira muka yi fa, kuma za a haɗu da Allah, kuma Allah zai bincike. Sannan wanda zai hukuncin nan, wa hakimuhum, alƙali wanda zai shari'a ba irin alƙalin duniya ba ne wanda za a aiko ma takarda ko a bugo masa waya daga sama, shari'an nan ka lallaba ta fa, wannan yaron ko wannan mutumin ɗan mai gidana ne, ko a lallaba mata fa, ko ka diba yadda za ka yi shari'an nan, ko san ma a sa rashin gaskiya ce a yadda shari'a. Wallahi ba irinsa ba ne zai shari'a. Shi kam shine mai gidan kowa, mai gidan komai, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Shine ubangijin komai da komai, kuma shi ba a tambaye sa me yasa kai haka, tabaraka wa ta'ala. Shadidul basi, ko mai tsananin cikin ne shi Allah ɗin. Ba wai irin wannan cikin ba ne na wuru-wuru, a cikin na gaskiya Allah ke yi, ko ba cikin wasa ba. Za ka zo ne kai kaɗai tsalalanka gaban Allah, ko ba ka da mai ma fassara. Nan duniya ana jawo hankalinka game da hankali kana wasa, to mutum zai tabbatar sai alamuna gadan manil kazzabul ashir. An je lahira mutum zai tabbatar, zai gani, zai ga abin a faifai, zai gansa a ƙasa, ba ƙarya ba ne.
Fagadan tu'addiha.
Na
Fagadan tu'addiha.
kamar na tsallake wani ne ko?
Na ƙarshe fagadan.
Fagadan tu'addiha mal iflasi. To wallahi in ka yadda haƙƙin mutane, ka ci zalum na jama'a, ka ji dai ko na kirista ne ka taɓa karatunmu na baya. Za mu kai nan gaba inda za ka ci, za ka ji ko akuya ce, ko kare ne, ko kyanwa ne, ko ɓera ne, ko kaza ne ka cuta, sai ka biya shi haƙƙinsa. Su ko ba su da wuta ko aljanna. Sai an yi kisasi musu su, sai a ce kunu turaban, tunda ba su sha daɗi ba. Ai ba su sha daɗi ba. Jaki an yi ta aza masa kaya, an yi ta duka, ina daɗi a duniya? Ba hankali, ba sutura, komi ɗari a fili. Ka ruwa su duke shi, ɗari ya duke shi, zafi ya duke shi, ba wurin kwanci, inda ya kashi nan zai kwanta. Sanuwa ta sha kashi, ta sha kaya, sannan ta sha yanka, ina daɗi a duniya? Kare ya sha jifan yara, ga wahala shi bina a jefa, bina a jefa, ka ja shi a wuya, ka ɗaure shi a cikin sarƙa, ka je ka kai shi a jeji shi ma farauta, ina daɗi a duniya? Tsirara yake kwana, komi ɗari tsirara, komi ruwa tsirara, sauro ya cije shi, menene komi ma ya yage shi, ina daɗi a duniya? Saboda haka wanda ya cuce su ko suka cuci juna, sai a ce su rama. Idan sun rama, ba daɗi a duniya, ba su ba sakalai ne ba ne, sai a ce kunu turaban, ku zame ƙasa, sai su zama ƙasa, an gama da su kenan. To wai qul kafiru ya laita ni kuntu turaban, ranan ne kafiri ya ce wayo Allah, dori dai ma a duniya ya zama jaki ko karen nan ko kyan wannan ko sanu wannan, a aza masa kaya a yanka shi don nan duniya, lahiran ne ya zama ƙasa, ya zama sauƙi. Fagadan gobe kiyama to addiha, za ku mayar da haƙƙin mutane ko haƙƙin halittun da kuka ci haƙƙin su mal ifilasi, in babu falas za a yi ma falas, kuma mun riga mun karanto abin da yake falas a baya. Da fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana, Allah ya mana gafara.
Allah ya ba mu ikon gyara halaye da ɗabi'u da maganganu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aljannan na Allah ya ba mu ita, Allah ya tausaya mana. Wannan matsaloli da muke ciki Allah ya yaye mana su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. A arewacin mu Najeriya da Najeriya gaba ɗaya da ƙasashen musulmi, Allah mun tubo maka dukkan abin da yake zama tashi hankali a wurin mu, jarabobin da kai muna saboda laifukan da muka jawo kanmu, to Allah mun tuba, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. Allah kar ka kama mu da laifukan mu, Allah ka yi muna kallo irin kallo na tausayawa da rahama, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tausaya mana, ka yi muna muwafaka a gaskiya, ka ba mu ikon tuna ta da aikata ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tausaya mana, ka saita mana masu mulkin mu akan gaskiya, ka ba su ikon tuna gaskiya, ka ba su ikon aikata ta, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah kar ka bar mu su da dibarar su, Allah kar ka bar mu su da dibarar su, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka tausaya mana, ka saita mana ƙasar mu Najeriya, musamman arewacin mu Najeriya. Allah muna ƙara tawassuli muna da sunayenka masu daraja don albarkacin fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tabbata mana da alkhairi da kwanciyar hankali a ƙasashen mu gaba ɗaya, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafara, jikan mu, ya gafarta mana zunuban mu manya da kanana, iyayenmu da maluman mu duka Allah ya musu gafara, dukkanin sauran jama'ar musulmi shanan mu Allah ya kara musu karama, Allah biya bukatun mu gaba ɗaya, Allah biya bukatun wanda suke musu addu'a, albarka Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.